Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, hudubobin mu ba su gushe ba, muna magana akan haɗarurrukan da ke cikin bid'o'i da kuma irin yadda Allah subhanahu wataala ya jarrabi al'ummar musulmi da riƙo da bid'o'i da kaucewa sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya jefa al'ummar musulmi halin da take ciki a yau na kaskanci da wulakanci da cibaya. Babu shakka annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gargaɗi wannan al'umma da ta guje wa dukkan wani abun fararre a addini, ta yi riƙo da sunnarsa, ta riƙe ta gangam. Kuma annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa mana cewa wannan al'umma za ta rarrabu kamar yadda al'ummomin da suka gabata suka rarrabu. Satin da ya gabata mun karanta hadisin annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda Abu Huraira da Muawiyah ibn Abi Sufyan suka ruwaito daga annabi sallallahu alaihi wa sallama, inda yake cewa Yahudawa sun karkasu gida 71, sannan Nasara su ma sun karkasu gida 72. Yace wannan al'umma ita ma za ta karkasu ƙungiya ƙungiya 73. Yace dukkaninsu za su tafi wuta in ba ɗaya ba, wato dukkaninsu sun cancanci Ubangiji ya yi musu azaba, ya kama su da laifinsu in banda ƙungiya ɗaya. Sahabbai suka ce wace ƙungiya ce? Annabi ya ce wanda suka tsaya akan abin da nake kai ni da sahabbaina a yau. A wata ruwayar annabi ya ce su ne jama'a, wato wanda suke tare da jama'ar farko, jama'ar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama da tabi'ai da atba'ut tabi'ina. Babu shakka wannan mu'jiza ce daga cikin mu'jizozin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ya bada labarin yadda za a yi wa addini a yaga, za a koma a zama ƙungiyoyi ƙungiyoyi kamar yadda abin ya tabbata bayansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tarbiyanci sahabbansa akan riko da alqur'ani da tsayawa akan koyarwarsa da koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallama. Haka sahabbai suka rayu tare da annabi sallallahu alaihi wasallama, yana ba su wannan tarbiya kamar yadda muka yi bayani a hudubobin da suka gabata. Haka nan zamanin sayyidina Abubakar, al'umma ta ci gaba da riƙe wannan tafarki na manzo sallallahu alaihi wasallama, ba a samu rarrabuwar kai ba ta fuskar fahimtar addini, ta fuskar tsayawa akan sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama har ya koma ga Allah. Bayan sa sayyidina Umar ya zo, shi ma al'umma ta haɗu akan yi masa mubaya'a a matsayin khalifa na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mutane suka ci gaba da yi masa biyayya, shi kuma ya ci gaba da ɗora mutane akan tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da tafarkin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Bayan tafiyarsa kuma aka samu halifancin sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu, wanda shi yafi kowannen su dadewa akan wannan kujera ta halifanci, ya shekara 12. A shekarunsa shida na farko al'amura sun tafi kamar yadda ya kamata, ba a samu hatsaniya ba ko rikice-rikice a cikin al'umma. Musulunci ya riƙa yaɗuwa, aka kai shi ƙasashe daban-daban, ya danna ya shiga ƙasashe masu yawa, ya shiga ƙasashen yamma, ya shigo ƙasashen Afirka. To ba a samu rarrabuwa ba, ko kuma ba a samu shigowar wasu miyagun aƙidu cikin musulmi ba sai a cikin wato shekarunsa shida na ƙarshe, a lokacin da wani mutum ana ce da shi Abdullahi ɗan Saba, da Yahudan Yaman ne, ya yi da'awar ya musulunta, amma ya shigo musulunci ne da niyyar ya yi ɓarna. Saboda haka ya fara shigowa da aƙidu da wasu maganganu miyagu, wanda ya fara tada hargitsi a cikin al'umma, hargitsin da ya kai ga kashe sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu a gidansa yana karatun Alƙur'ani da azumi a bakinsa. Yayi shahada a shekara 35. Tun daga nan kuma al'amura suka yi tun garin caɓewa. Sayyidina Ali ya zo ya karɓi ragaman shugabanci, amma ya samu wasu abubuwa sun shigo a cikin al'umma wanda da babu su. Saboda haka waɗannan miyagu kuma suka ci gaba da yaɗa ɓarnarsu ƙarƙashin nuna soyayya ga iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi kansa Ali. Abdullahi dan Saba ya ci gaba da jagorancin wannan mummunar tafiya, yana yaɗa cewa Sayyidina Ali shine wanda aka yi masa wasici da ya zama khalifa bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shi aka yi masa wasici da ya zama khalifa, wato sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da suka gabace shi duk ƙwace suka yi, amma ba cancanta suka yi ba. Saboda haka ya fara yaɗa wannan, daga nan kuma ya shiga yaɗa zagin waɗannan bayan Allah.
Da kuma kafirta su. Daga nan ya shiga cewa ma Sayyidina Ali shi karan kansa annabi ne, ana masa wahayi. Daga nan abin ya ƙara gaba, ya shiga cewa Sayyidina Ali shi kansa Allah ne. Sayyidina Ali ya riƙa sa ana kamo masa su, yana hura wuta yana ƙona su, wanda Abdullahi dan Abbas ya nuna masa cewa da ina nan ba zan bari ka ƙona su ba, saboda naji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yu'azzibu bin nari illa rabbun nar. Allah ubangijin wuta shi kadai ne yake azabar wuta. Nace da sai dai kai musu wani kisasi da takobi, amma ba da wuta ba. To daga lokacin ne Abdullahi dan Saba ganin haka ya gudu ya tafi ya koma ƙasar Iraq, a can wani gari da ake kira Al-Mada'in. To amma duk da haka ya ci gaba da yaɗa ɓarnarsa. A cikin lokacin khalifancin Sayyidina Ali, sha'anin Khawarij ya bayyana, wanda dama Annabi yayi magana akan bayyanar su. To a lokacin khalifancin Sayyidina Ali suka bayyana bayan abin da ya faru na hargitsi, wanda su waɗancan 'yan saba'iya su suka kawo shi, suka dasa shi a cikin al'umma, suka haɗa faɗa tsakanin ɓangaren Nana Aisha da Zubair ibn al-Awwam da Talha da kuma ɓangaren Sayyidina Ali da jama'arsa. A shekara ta 36, shekara ta 37 suka ƙara ta da wani hargitsi wanda ya yi sanadiyar wato rasuwar ko kuma mutuwar da dama, aka yi rashe-rashe, aka yi mace-mace tsakanin ɓangaren Sayyidina Ali da kuma ɓangaren Sayyidina Muawiya da jama'arsa. Daga baya aka ga cewa ya kamata a tsagaita wuta, a tsaya a yi sulhu, abinda su kuma ba su so ba kenan, sun so a ci gaba da zubar da jini cikin al'umma. To daga nan suka ja daga, suka ware, suka ce to duk wanda ya yarda da wannan sulhu ya kafirta. Suka kafirta Sayyidina Ali da mutanansa, suka kafirta Muawiya da mutanansa, suka kafirta ma dukkan wani wanda baya tare da su a aqidar su. Suka koma suna yaƙar musulmi ta bayan fage. Sayyidina Ali yayi alkawari tsakanin shi da su cewa ba zai taba su ba matuƙar ba su fara zubar da jini ba. To sai da suka kashe Abdullahi dan Khabbab dan Arat, dan sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama, suka tare shi suka kashe shi kisa na gilla. Sannan suka kashe wato kuyangarsa da ciki tare da shi, suka farka cikinta, tana da ciki, suka kashe ɗan da ke cikinta. To daga nan sai na Ali ya ce to wannan abu naku ya wuce iyaka, ya yaƙe su kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a yaƙe su. Aka yaƙe su a shekara ta 38 a wani guri da ake kira Nahrawan, inda aka kashe da dama daga cikin su, wasu kuma suka gudu suka shiga uwa duniya, inda suka yaɗu a duniya suka ci gaba da yaɗa aƙidunsu. To haka nan bid'o'i suka fara bayyana. Wannan hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam cewa za a karkasu, za a zama ƙungiyoyi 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 suka fara bayyana. Saboda haka nan ba da jimawa ba aka samu 'yan ƙadariya masu korewa Allah ƙaddara, cewa komai ka gani a lokacin yake faruwa, Allah bai san zai faru ba. Sayyidina Umar da sauran sahabbai suka ce wannan magana duk mai yin ta in yana nufin korewa Allah ilimi, to babu shakka ya bar musulunci, domin ya jefi Allah da jahilci. Suka riƙa karanta musu ayoyin Allah da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wani mutum da ake kira Ma'bad ibn Abdullah al-Juhani, mutumin Basra da yayi kaura ya zo Madina, shi ya riƙa yada wannan aqida. Shi kuma aka samu ƙungiyar ƴan Qadariya. Sannan abu ya ci gaba a shekara cikin shekara 200 da wani abu, 100 da wani abu, aka samu bayyanar Mu'tazilawa su ma, waɗanda suke cewa duk mutumin da ya saba wa Allah to in ya shiga wuta ba zai fita ba a nan duniya, kuma za a ce masa mumini ba, shi ba mumini ba, shi ba kafiri ba, amma aka je lahira aka sa shi a wuta har abada. Su ma suka ci gaba da yaɗa barnarsu ƙarƙashin jagorancin wani mutum da ake kira Wasil ibn Ata. To haka nan ƙungiyoyi suka ci gaba da bayyana, wanda wannan yana gaskata mu'jizar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da cewa sataftariqu hadhihi al-umma, wannan al'ummar ma za su yi wa addini a yaga, waɗanda za su tsaya su kafe akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na Alƙur'ani da abin da Annabi ya zo da shi na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan su za su tsira, su za su samu tsira a gurin Allah subhanahu wataala. Wannan ta sa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka riƙa tsawatarwa da jan kunne akan harkar biɗa, da cewa dukkan wani abin da za a fito da shi sabo, mutane suna cewa daga ina kuma wannan, daga ina wannan, to a guje shi. Akwai ruwaya da Abu Dawud yayi da Abdurrazzaq a cikin Musannaf, hakanan da ainihin Ibn Jarir da Ibn Waddah sun ruwaito da Ad-Darimi daga Mu'adh ibn Jabal.
Mu'adh ibn Jabal yake cewa a nan gaba wasu fitintunu za su bayyana inda dukiya za ta yawaita a kuma buɗe alƙur'ani. Ya akhudhuhu al-mu'min wal munafiq, mu'mini ya karanta alƙur'ani, munafiki ma ya karanta alƙur'ani, mace da namiji, yaro da babba, bawa da ɗa, kowa ya zanto zai iya ɗaukan alƙur'ani ya karanta. Ya ce to a daidai wannan lokacin wani zai karanta alƙur'ani yana kiran mutane zuwa ga alƙur'ani, zuwa ga karantarwa alƙur'ani. Idan ya ga bai tara jama'a ba, to sai ya fara cewa malin nasi la yattabi'unani, me yasa mutane sun ƙi bi na, wato na kasa tara mabiya, alhalin wa qad qara'tu alqur'ana, gashi kuma ni ma makarancin alqur'ani, na san alqur'ani, kuma gashi akan alqur'ani nake kiransu, ta yaya mutane ba za su bi ni ba? Cewa ma hum bimuttabi'i hatta abtadi lahum ghayrahu, to ko ba za su bi ni ba sai na kawo musu wata bid'a ba alqur'ani ba. Saboda haka sai ya ga cewa tunda bai tara mabiya ba, bara ya kirkiri wata bid'a domin ya kafa wata ƙungiya akan wannan bid'ar ya samu mabiya. Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu ya ce fa iyyakum wa mabtudi'a, to ina gargaɗin ku ku nisanci dukkan wani abin da aka kirkira, domin duk abin da aka kirkira bata ne. Yace wahdharu zaygatal hakim, sannan ku guji taɓewar ko zamewar mutum mai fasaha, mutum mai hikima, mutum mai iya magana. Mutum mai iya magana in ya zame, to babu shakka zai ja mutane da dama akan wannan zamewar tasa. Yana faɗar maganganu masu kyau, masu daɗin ji, mutane suna karɓa. To in Allah subhanahu wata'ala bai so shi da rahama ba ya zame, to babu shakka ba zai zame shi kaɗai ba. Yace fa inna shaytana qad yaqulu kalimatu dalala ala lisanil hakim. Shaytan na iya faɗar kalma ta ɓacewa akan harshen mutum mai hikima, sai shaytan yayi amfani da ainihin san zuciyar wannan mutum, sai ya jefa masa kalma ta ɓata a harshensa, shi kuma ya fito yana faɗa wa mutane. A lokacin da munafiki kuma zai iya faɗar kalma ta gaskiya. To shine Yazid ibn Amira, ɗaya daga cikin almajiran Mu'az ibn Jabal, ya ce to yaya zan yi in gane lokacin da mutum mai faɗar gaskiya ya karkace ya bar hanya, in kuma gane lokacin da munafiki zai faɗi maganar gaskiya? Domin mutumin da ya saba faɗar gaskiya kuma yana faɗarta cikin harshe cike da hikima da dabara, to lokacin da zai faɗi abin da ba gaskiya ba, ba lalle ne a gane ba. Haka nan mutumin da aka san shi munafiki ne, to ko gaskiyar ta fito daga bakinsa ba za a fahimce ta ba. To ci to ya zan yi in tantance wannan? Shine sai ya ce da shi, sai ya ce masa, sai ya ce da shi bala, haka ne, munafiki zai iya faɗar gaskiya, mutumin da Allah ya bashi hikima kuma zai iya yin ƙarya ko ya faɗi abin da ba shi ne ba. Yace kai ijtanib min kalamil hakim al mushtahirat allati yuqalu ma hadhihi. Duk sanda zaka ji wata magana ta neman shuhura ta fito daga bakin mutum mai hikima, to ka guje ta. Kalmar da za a riƙa cewa wannan kuma daga ina, wannan kuma daga ina, wato wani baƙon abu wanda musulmi duk ba su san shi ba ya bayyana a bakin wannan, ya ce to ka guji wannan. Wala yusriyannaka dhalika anhu, amma kada wannan ya hana ka sauraron gaskiyar da yake faɗa kuma kai aiki da ita. Ce la'allahu an yuraji'a, ta yushi da kansa Allah subhanahu wata'ala ya sa ya dawo daga kan wannan mummunar maganar da ya faɗa. Sannan ya ce wata qul wa talaqqa al-haqqa, ka karɓi gaskiya, idza sami'tahu, in ka ji shi, fa inna lil haqqi nura, gaskiya tana da haske, wato gaskiya ba ta bacewa. Duk sanda mutum ya faɗi gaskiya, to gaskiyar nan tana ɗauke da haske, komai lagwalgwalewar al'amura da caɓe wasu, to haske zai ci gaba da haskawa, za a gane shi da hujjarsa da basirarsa. Wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya sanya a cikin gaskiya, domin gaskiya tana jinginuwa ne da abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko. To haka nan Ibn Waddah ya fitar a cikin littafinsa daga Huzaifa ɗan al-Yaman yake cewa ya ma'ashar al-qurra, ya ku masu bautar Allah, istaqimu, ku tsaya kyam akan hanyar madaidaiciya, kada ku karkata, faqad subiqtum sabqan ba'idan, akwai wanda sun muku fintinkau, sune sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dai da kuka kai ga yin ibada da bautar Allah da tsoron Allah, ba za ku kai su ba. Saboda haka ku tsaya akan tafarkin su, kada ku karkace.
Wala in akhadhtum yaminan aw shimalan laqad dalaltum dalalan ba'idan. Yace amma in kuka yi dama ko hagu, wato kuka karkace hanya turba miƙaƙƙiya, to babu shakka kun ɓace ɓacewa mai tsanani. Haka nan Abdullahi dan Abbas yake cewa alaikum bil istiqama, ina muku horo da ku tsaya kyam akan hanya madaidaiciya, wal athar, ku tsaya akan abin da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, kada ku bar wannan. Wa iyyakum wattabaddu, ku guje wa kirkirar al'amura a addini wanda ba su da asali. Haka nan ainihin an ruwaito daga Abdullahi dan Mas'ud, kamar yadda Al-Marwazi ya ruwaito da Tabarani da Al-Baihaqi da littafai da dama sun ruwaito daga Abdullahi dan Mas'ud yana cewa ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum. Wato ku bi abin da kuka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam daga sahabbansa, kada ku kirkiri naku, an riga an isar muku. Wato abin da duk kuke buƙata a addini akwai shi isasshe, ba sai kun kirkiro wasu ba. To haka nan za mu ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da dama suna ta magana akan bid'a, wanda yake nuna cewa tun a wancan lokaci ba su ainihin zauna ba wajen su ga cewa sun sawa ainihin bid'a ragama, sun sa mata ainihin wato wegi, sun hana ta ci gaba da yaɗuwa. To amma abin da yake sunnar Allah ce subhanahu wataala kauniya, Allah ya riga ya kaddara waɗannan abubuwa za su ta ci gaba, ana ƙara nisa da ainihin hasken annabta, ana kuma ƙara shiga cikin duhun bid'a. Saboda haka al'amura suka yi ta ci gaba a haka, suka yi ta caɓewa, wanda insha Allahu a hudubobinmu na gaba za mu ci gaba da kawo mana irin yadda magabata suka tsaya kai da fata wajen su ga al'ummar musulmi ta tsaya kyam akan koyarwar manzo sallallahu alaihi wa sallama, domin nan ne matattaran ƙarfinta, nan ne matattarar ci gabanta, nan ne matattarar arzikinta. Matuƙar dai al'umma za ta tsaya akan wannan, to za su ci gaba da samun haɗin kai a tsakaninsu, za su ci gaba da samun fahimtar junansu, za su ci gaba da samun ƙarfi a cikin tafiyarsu. Amma matuƙar suka kauce wa hasken da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya bar su a ciki, to za su tsinci kansu cikin duhu ne da fagamniya. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙi a cikin al'amuranmu. Ubangiji ya mana jagora zuwa ga abin da yake shiryar mu. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon kauce mata. Allah subhanahu wata'ala ya kinsa mana san Alƙur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, da san waɗanda suke son waɗannan al'amura. Allah subhanahu wata'ala ka tabbatar da digadiganmu bisa gaskiya har ranar da za mu haɗu da kai. Abubuwan da suke damun mu a ƙasar nan na tashe-tashen hankula da kashe-kashe da sace-sacen mutane da ƙone-ƙone, Allah subhanahu wataala ka kawo mana sauƙin su. Allah ka kawo mana sauƙin su. Allah muna tawassuli da sunayenka mafi kyau da sifofinka mafiya ɗaukaka. Ubangiji, ya Ubangiji, ka kawo mana tanyi, ka kawo mana tallafi, ka kawo mana agaji daga wannan al'amari da yake damun mu. Allah ka yaye mana ba dan halin mu ba, Allah ka yaye mana ba dan halin mu ba. Ubangiji subhanahu wataala ka sanya ainihin tausayi a cikin zukatan shugabanninmu. Allah ka sanya tausayi a cikin zukatansu. Allah ka ɗora hannayensu akan abin da yake maslaha ce ga al'ummarsu. Allah ka yi musu kyakkyawan jagoranci. Allah ka haɗa su da masu ba su shawara nagari waɗanda za su nuna musu abin da yake daidai su ƙarfafe su a kansa, su nuna musu kuskure kuma su ainihin kautar da su daga kansa. Ubangiji subhanahu wata'ala mun kuma ya ba mu haƙuri da juriya wajen yi musu biyayya cikin duk abin da bai saba wa Allah ba. Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استقيموا واعتدلوا، استووا صفوفكم يرحمكم الله. A daidaita, استقيموا. الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. الله أكبر.
الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سبحانك اللهم.
سمع الله لمن حمده.
طيبا مباركا فيه.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. فلا تجهر صلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. الله أكبر.
الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.